Yadda wasu mata 'yan asalin ƙasar Najeriya kuma ƙasar Najeriya ma daga arewaci suka maƙale a ƙasar Dubai. Dukkaninsu yawanci ɗaya 'yar jihar Jigawa ce, ɗaya kuma 'yar jihar Kano, wadda aka samu tattaunawa da su. Wa'inda dukkaninsu sun bar gida Najeriya ne sun tafi Dubai ba don komi ba don samun aiki da za su dogara da shi. Duba da cewa wai Najeriya idan ka kammala karatu samun aiki jidali ne. Hakan yasa suke neman mafita a ƙasashen Larabawa wa'inda suke da karantar ma'aikata, sannan kuma suke biyan albashi wanda ya dace da karatun mutum. Hakan ne yasa yawancinsu wasu sukan ci bashi, wasu kuma sukan saida wasu manyan kadarorinsu domin ba wa ejen kuɗi domin su yi musu hanyar zuwa can ƙasashen Larabawan domin samun aiki. Hakan ce ta faru da wa'innan 'yan mata da aka samu tattaunawa da su, wa'inda yanzu haka wasu suna kwana a bakin titi a ƙasar Dubai, yayin da wasunsu ba su da gurin kwana, wasunsu kuma guzurinsu ya ƙare balle ma abincin da za su ci. Sun koma banda bara ba abin da suke domin su rayu. Kuma dai duk sun yi hakan ne domin nema kansu mafita a can ƙasar Dubai ɗin. Hakan yasa suka yi tattaki suka bar ƙasarsu ta haihuwa Najeriya ba don ba sa so ba. Kun san dai an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. To tabbas su kansu suna kewar gida, don a yanzu kira suke amma dawo da su gida, sun haƙura da wancan aiki. Ga tattaunawa da aka yi da su kai tsaye.
Yawancin matan da na yi magana da su kan irin halin da suke ciki na garari a Dubai sun fito ne daga arewacin Najeriya. Wannan baiwa Allah da ta raba in ambaci sunanta ta fito ne daga jihar Jigawa, wanda kuma ajankin nata namiji ne.
Yanzu haka ina Dubai. Na je ne ta sanadiyar ejen ɗina akan maganar aiki. Ya turo ni na taho.
Kamar tun yaushe kike nan Dubai?
Ina Dubai tsawon kwana 5. Amma dai har yanzu takamaimai ban san matsayin da nake ba, domin ni tun daga airport na fara samun issue, saboda shi wanda ina da tabbacin yana da flight ticket ɗina da zai iya ya san lokacin da jirgi na zai sauka. Bai je ya ɗauke ni ba, ya bar ni a nan airport. Ɗan canjin nawa da gaba ɗaya sai ya tafi a kuɗin mota.
Yanzu ina kike kike nan?
Gidan da yake gida ne na haya. Akwai ɓangaren mata, akwai na maza. A ɓangaren matan nake.
Wani irin aiki aka miki alkawali idan kin je Dubai?
An min alkawari za a sama min aiki ko da ba a ce a ɓangaren karatuna ba ne.
Shi wannan ajan ɗan Najeriya ne ko ɗan Dubai ne?
Ɗan Najeriya ne. Mun yi alkawari a kan ci a kan naira miliyan 1.5. Na ɗauki naira 500,000, rabin miliyan kenan, na bayar akan alkawarin idan na zo ina aiki wata zan ke ba da kuɗi har in biya shi wannan miliyan ɗayan ta alkawari.
To yanzu cikin wani hali kike?
Gaskiya halin da nake ciki ba ni da ko dirham ɗaya a hannuna.
Yanzu me kike so a yi?
Ni abu ɗaya nake so, idan ban samu abin da zan tsaya in dogara da ƙafafuna ba, in koma ƙasata cikin mutunci na cikin 'yan uwana.
Kama kin fara da na sanin zuwaki.
Da na sani sai ka kashe ni, ɗazu na yi kuka sama da awa 2. In ɗazu ne ma ba zan iya magana nan da kai ba. Kuma biza na yanzu wata ɗaya ya rage.
Ita kuma wannan mata aikinta mace ce kuma ta hito daga jihar Kano mai makwataka da jihar ta Jigawa, dukan sa arewacin Najeriya.
Yau kwana na 14 bayan je umara, sai take ce min akwai in na je zan dinga teaching na English a Saudiya. Wata mata ce a Kano take, a nan Rijiyar Zaki take. Ita ce agent ɗin. Na ba ta 1.5 na naira, ta zo ta karɓi kaya a shagona da yake ina business, ta karɓi kaya. Shi kenan ta ce za ta bata kayan Saudiya. Suka zo suka ajiye mu a ƙasar sai da muka yi 26 hours ba abinci, babu wani ya zo ya ɗauke mu muka zo Dubai. Muna cikin hotel sai suka fito da mu suka kawo mu wani gida. Kuncin rayuwa, abinci ba a taimako a Dubai. Taimakawa 'yan Najeriya. Mun samu mun gama karatu ba aiki, mun sha wahala. Mun fito neman mai zagin ka yana zagin alhalin sai ka ba da mutuncin ka za ka ci abinci.
Waɗannan mata 'yan Najeriya da ke cikin hali na garari a Dubai sun ce rashin aiki ne yasa suka baro ƙasar tasu. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To jama'a, kun ji yadda ta kaya da wa'innan bayin Allah wa'inda suka makale a ƙasar Dubai. Yanzu dai haka suna cikin halin haƙula'i. Allah ne kaɗai zai fitar da su kuma ya ba su mafita. Kuma ba mamaki dalilin wannan shiri Gwamnatin Najeriya ta ji su ko kuma masu ruwa da tsaki su kawo musu ɗauki domin fita daga cikin wannan iftila'i. Da yawa ba kasafai ake iya sakewa ko kuma a yi mu'amala da ejen ba domin rashin gaskiya da cin amana wato yayi yawa. Amana kuma ita kanta da gaskiyar ta yi ƙaranci. Hakan ya sa wasu suna da kadarar da za su siyar ko kuma yin hanyar da za su bi domin neman mafita don barin ƙasa Najeriya. Amma ina tsoron abin da zai je dawo. Wato ana maganin ƙaba kuma kai na kumbura. Ko kuma a ce ba a magance wani matsalar ba wata matsalar ta kunno kai. Wannan shine abin da yawa daga cikin al'umma suke jin tsoro, kuma da yawa daga cikin mutane suna faɗa cikin irin wannan iftila'i. Ƙarshe kaga sun ɗau kadararsu sun saida, an kai su kuma ƙasar ba su samu abin da suke so ba. Ƙarshe dai sun dawo a wulaƙance kuma babu kadarar, babu neman arziki a wata ƙasar. To Allah ya fishe mu jin kunyar duniya da kiyama. Allah Ubangiji ya kare waɗanda suke cutar da al'umma ta wannan fuska. Kazalika ƙasar mu ma Najeriya, Allah ya kawo mata ɗauki ya ba mu shugabanni na gari waɗanda a ƙarshe za a ringa zuwa neman aiki Najeriya, ba mu ringa fita muna neman aiki a wasu ƙasashen ba. Allah muna roƙonka dan kyawun sunayenka ɗari ba ɗaya. Allah ka nuna mana wannan ranar ko muna raye ko ba ma raye. Haza bisalam daga nan Taskar Al'umma.